أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على خير خلق الله سيدنا ونبينا وحبيبنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. أرسله الله بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يوم جمعة 21 ga watan Zulqa'da, hijiran manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wadda ya daidai da 8 ga watan 5 shekara ta 2026, a wannan masallaci mai albarka na masallacin Alhuda da ke yankin Arkime, wadda muka fara wannan littafi mai albarka na Arba'unan Nawawi. Cikin ƙaddarawan Ubangiji, yau za mu karanta hadisi na huɗu. Ina roƙa Allah maɗaukacin sarki ya bani ikon karantawa daidai da kuma yin bayani daidai, ya kuma samu amfana da abin da za mu ji. Ga yadda hadisin yake. An Abi Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu qala: حدثنا رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو الصادق المصدوق: إن أحدكم يجمع خلقه في بطن أمه 40 يوما نطفة، ثم يكون علقة مثل ذلك، ثم يكون مضغة مثل ذلك، ثم يرسل إليه الملك فينفخ فيه الروح، ويؤمر بأربع كلمات: بكتب رزقه وأجله وعمله وشقي أم سعيد. فوالله الذي لا إله غيره، إن أحدكم ليعمل بعمل أهل الجنة حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل النار فيدخلها. وإن أحدكم ليعمل بعمل أهل النار حتى ما يكون بينه وبينها إلا ذراع، فيسبق عليه الكتاب فيعمل بعمل أهل الجنة فيدخلها. رواه البخاري ومسلم. Wannan shine matanin hadisin, za mu fassara kafin bayani. Hadisi na huɗu a cikin wannan littafi, an samu hadisin ne daga Abi Abdurrahman Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu. Qala: haddathana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yace manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, ma'ana ya sanar da mu abin da yanzu zai faɗa kenan. Wa huwa sadiqul masduq. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine as-sadiq, ma'ana mai gaskiya, al-masduq kuma abin gaskatawa. Me yasa yake ba da wannan labarin? Saboda abin da zai faɗa abu ne da yake cikin umur ghaibiyya, abu ne wadda ba a gani, ba a san abin ba. To zai ba da labari ne akan wannan abin, shi yasa yake sake tabbatar maka wadda ya faɗi zancen shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga zancen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: inna ahadakum yujma khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Yace duk ɗaya daga cikin duk wanda sunan shi mutum ne a bayan ƙasa, to ga yadda halittarsa take faruwa. Inna ahadakum yujma khalquhu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Ana tara halittan kowane ɗaya daga cikinmu ne kafin a haife shi kwana 40 yana nutfa, ma'ana ƙwayan halitta. Summa yakunu alaqa mithlu dhalik, sannan ya zamto gudan jini tsawon kwana 40 ɗin nan.
Ma'ana kwana 40 ɗin farko yana ƙwayan halitta, kwana 40 na biyu yana gudan jini, thumma yakun mudgha mithlu dhalik, sannan ya zamto gudan tsoka shi ma a tsakankanin kwana 40. Mun samu kwana 120 kenan. Bayan wannan ya wuce, summa yursalu ilaihi malak. A cikin wannan hali da yake yana cikin mahaifiyarsa, sai a turo mar da almalak, mala'ika, mala'ikan da ke kula da mahaifa. Fa yunfakhu fihi ruh, wannan mala'ikan sai ya busa masa rai cikin abin da Allah madaukakin sarki ya kaddarawa wannan mala'ikan ya zo ya busa rai, sai ya busa wannan ran. Wa yu'maru bi arba'i kalimat, sai ya umarce shi da rubuta ababe guda huɗu. Wayannan ababen, na farko, bi katbi rizqihi, da rubuta arzikin wannan ɗigon ‘ya'yan halittan da suka haɗu a mahaifa suka yi kwana 40, sannan suka zamto gudan jini, sannan suka zo suka zamto gudan tsoka. Bayan sun cika kwana 120, mala'ikan nan da ya zo ya busa man rai, sai ya umarci mala'ikan nan da rubuta ababe guda huɗu. Na farko abin da zai yi shine bikat bi rizqihi, zai rubuta arzikin wannan wanda za a haifa bayan an busa ma rai lokacin da yake cikin mahaifa, wa ajalihi, da kuma yaushe ne zai mutu, wannan mala'ikan zai rubuta, wa amalihi, da kuma wani irin aiki wannan yaron zai yi, mala'ikan zai rubuta, wa shaqiyyun am sa'id, sannan wannan wanda za a haifa din shaqi ne, ma'ana dan wuta ne shi, ko dan aljanna ne. Yace fa wallahi alladhi la ilaha ghairu, na rantse da Allah da babu waninsa, inna ahadakum la ya'mal bi amali ahli aljanna, za a samu ɗaya daga cikin ku, daga cikin mu fa, daga cikin wa yake nufi? Daga cikin mutane, al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Za a samu ɗaya daga cikin mutane ya'malu bi amali ahli aljanna, yana aikata aiki tun daga farkonsa, aikin da yake irin na 'yan aljanna ne, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, har sai tsakankaninsa da shiga aljanna saura zira'i ɗaya. Ma'ana da zai yi aiki iya gwargwadon wannan kawai, in ya mutu zai shiga aljanna. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafinsa da aka rubuta mar, ko littafinsa azaliya wadda za mu yi bayani a kai, yasbiqu alaihi, sai ya rinjaye shi. In ya rinjaye shi, me zai faru? Fa ya'mal bi amali ahli nar, sai fara aikata aiki irin na 'yan wuta, sai ya mutu yana aikata aiki irin na 'yan wuta. In ya mutu yana aikata aiki irin na wuta kuma, fa yadkhulaha, sai ya shiga wuta. Wa in ahadakum la ya'mal bi amali ahli nar, akwai kuma wani daga cikin ku za a gan shi tantiri ne, duk aikin da yake yi ma aiki ne irin na 'yan wuta, hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira, har sai ya zamto tsakankaninsa da shiga wuta illa dhira, tsora zira'i ɗaya. Fa yasbiqu alaihi alkitab, sai littafinsa ya rinjaye shi, fa ya'malu bi amali ahli aljanna fa yadkhulaha, sai ya fara aikata aiki irin na 'yan aljanna, sai ya shiga gidan aljanna. Wannan hadisin rawahu al-Bukhari wa Muslim. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisin a littafinsa, haka Imam Muslim ya rawaito wannan hadisin a littafinsa. Wannan shine fashin baki na hadisin kamar yadda muka saba. Yanzu insha Allah za mu yi bayani ɗaya bayan ɗaya, sai kuma a nutsu sosai, saboda akwai ababen da suke buƙatar mutum ya nutsu, kuma in ba a gane ba sai a yi tambaya daidai gwargwado. Idan akwai amsa za a bayar, in babu kuma sai a ƙara bincike. Hadisi, mun ji wanda ya rawaito hadisi, mun ji kuma yadda ya bayanin cewa wanda ya ba da labarin wannan zancen da muke shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda an san shi, an san tarihinsa, kuma an san ƙimarsa da matsayinsa a wajen Ubangiji. To shi ne ya yi magana, shi kuma la yantiqu anil hawa, baya magana anil hawa, maganan da zai ya zamto kawai san ransa ya faɗa, ba manzan Allah ba ne.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya faɗi magana, to wahyun yuha, wahayi aka mar sai ya faɗa, ko tambaya aka mar baya ba da amsa sai an mar wahayi, sai ya faɗa abin da ya dace da wannan abin da ya faru, wadda mun sha bayani akan wannan. To wannan wadda aka yi bayaninsa shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wadda mun yi bayani a hadisin da ya gabata cewa idan kana son wani sama da son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to ka samu matsala. Dole manzo Allah ya zamto shine namba ɗaya. To ga maganansa, idan kana son sa namba ɗaya ne shi a wajenka, to duk abin da ya faɗa kinin zaka yadda da shi kuma zaka yi aiki da shi. Kuma mun karanta kafin nan, imani yana da rukunai. A rukunnan imanin nan mun yi bayani akan akwai imani da me? Imani da ƙaddara. To nan gundarin ƙaddara ne zaka ji a nan, gundaranta ne a nan, saboda haka akwai buƙatar nutsuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna ahadakum yujma khalqahu fi batni ummihi 40 yawman nutfa. Yadda ake tara halitta, kowa ya sani ɗan adam asalinsa turɓaya ne. Mutum asalin waye ne? Asalinmu shine annabi Adam. Annabi Adam kuma an halicce shi ne daga me? Daga turɓaya. To da aka halicce shi daga turɓaya, sai ya zamto shine Abul bashar, duk wani ɗan adam. Shi yasa ma ake ce mana ‘yan adam, saboda shi ne mahaifinmu. To bayan an halicce shi daga turɓaya, har aka zo aka fara yin aure, aka haɗa yadda aka yi aure. Insha Allah wani lokaci ya kawo wajen yin tafsiri za a yi bayani. Aya na Alƙur'ani, Allah cewa wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin. Shine asalin maddan abin da aka halicci mutum. Sulala ƙasa ne aka haɗa, aka haɗa, aka haɗa, da aka haɗa sai aka halicci annabi Adam. Da aka halicci annabi Adam, har abin da ya faru tsakanin lokacin da ake halittansa da shedan da ababe dai da suka faru. Bayan Allah maɗaukacin sarki ya faɗi wannan, daga baya kuma an gama da annabi Adam, Allah ce sai aka yi me? Sai aka halicci sauran mutane daga me? Daga nutfa. Ma'ana wannan abin da muke magana, wannan nutfa ɗin da ya shiga cikin mahaifa, ya shiga cikin mahaifa, da ya shiga cikin mahaifa, ba wai gaba ɗayan ƙwayin halittar da suka shiga cikin mahaifa su ne ake yin halitta da su ba, a'a, wani yanki kawai ake ɗauka, saboda ƙwayin halittar da suke millions ne, ba miliyan ɗaya ba, millions na ƙwayin halitta ne suke shiga cikin mahaifa. Amma a ciki za a ɗauki wadda za a yi halitta da shi, sai a ɗau na namiji, sai a ɗauki na mace. Idan aka ɗauka sai a haɗa. Idan aka haɗa, to bayan sun haɗu kenan yanzu halitta zai faru. Wannan ɗigon ƙwayin halitta zai zauna tsawon kwana nawa? Kamar yadda muka karanta, zai zauna kwana 40. In ya zauna kwana 40 yana nan, bari mu ji ayan dai da ta yi mana bayani akan sulala, sannan ta dawo kan nutfa. Bayan nutfan nan, ayan sai ta ce me? Thumma khalaqna an-nutfata alaqa. Wannan Qur'ani ne. Thumma khalaqna an-nutfata alaqa. Wannan nutfa din sai aka halitta a jikinsa ya zamto mai alaqa. Bayan da ya zamto alaqa, sai ya zamto mai, Allah madaukakin sarki ya ce summa khalaqna an-nutfata alaqa fa khalaqna al-alaqata mudgha. Bayan ya zama gudan jini, Allah madaukakin sarki ya ce sai muka zamar da shi ya zamto mai tsoka. Fa khalaqna al-mudghata 'idama. Wannan tsokan, Allah madaukakin sarki ya ce sai muka yi me? Sai muka ma'ana halicci kashi. Yanzu ana nan ga nan ɗigo na me? Na ƙwayin halitta, ya zamto gudan jini, ya zamto tsoka. Bayan ya zamto tsoka, Allah maɗaukacin sarki ce sannan sai muka halatta me? Muka halicci me? Ƙashi. To bayan ƙashin me ya faru? Fakasawna al'izama lahma. Wannan ƙashi da Allah maɗaukakin sarki ya ce bayan an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, sai aka halicci me? Ƙashi. Ƙashin nan sai aka rufe shi da me? Da nama. Da aka rufe shi da nama, me ya faru? Ma in sha'anahu khalqan akhar. Wannan abu da kaji Allah ce bayan an gama wannan, Sai muka halicce shi ya zamto wani halitta ne, ma'ana yanzu ya zamto me? Ya zamto mutum. Fa tabarakallahu ahsanul khaliqin. Ashe in ka duba wannan zaka ga kenan dole ne a ce madalla da Ubangiji wanda shine wanda yake halittarsa ta kai ta kawo. Wannan ba shi yake nuna cewa wani yana iya halitta ba fa, a'a, ana gaya maka ne iko na Ubangiji da ƙarfin Ubangiji da irin abin da kai ka ji abin da ya faru. Wannan fa ya faru ne a cikin ciki, ba fa a waje ba. Sannan kuma ga nan asalin madda na halittar menene? Shine kwayin halitta, ya zo ya zama kaza, ya zo zama kaza, can kuma za a haifa. In an haifa me zai faru? Shikenan ya zama mutum. To wannan mutumin da za a haifa shine hadisin nan yake bamu yanayin yadda yake da kuma yaya ake yi tun kafin a haife shi. An riga an gama bayani a kan shi, amma shi ma yana da wata iko da wani dabara na yin wasu abubuwa. Yanzu dai mun yi bayani akan cewa me, ko in ce mun jiyo daga Ƙur'ani yadda halittar mutum yake kasancewa a cikin mahaifa. Nan kuma muna ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana bayanai a sahabansa, kuma ya san abin zai iso gare mu. Gashi nan kuma ya iso, gashi nan kuma muna ji cewa an halicci mutum ne ko ana halittarsa yana kwana 40 yana nutfa, sannan ya zo zamto alaka gudan jini, sannan ya zo zamto mudgha, sannan ya zo zamto mai, in ya gama wannan summa yursalu ilaihi malak, mala'ika zai zo. Anan ga inda bayani yake. Mala'ika da zai zo, in ya zo shine zai tambaya, ai Rabb, zai tambayi Ubangiji, wannan ɗin namiji ne, mace ne, mace ce, ɗan wuta ne, ɗan aljanna ne, mai kuɗi ne shi, talaka ne, ya zai yi rayuwarsa? Komai za a rubuta, komai za a rubuta. Idan a rubuta shi ne har hadisin yake gaya maka, Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za ka ga wani yana ta aiki irin na mutanen ƙwarai, yana ta abubuwa, komai normal ne, sai kusa da mutuwarsa kawai sai zama boka, shikenan sai fara shirka, shikenan sai zama kawai mai kashe mutane ne, sai zama, sai zamto, sai zamto. Yana cikin wannan aikin kawai sai faɗi ya mutu. Shikenan ina zai wuce? Sai tafi wuta. Amma kafin wannan lokacin kuma mutumin kirki ne, kowa yana ganinsa, kowa yana girmama shi, kowa yana mara komai, mutum ne na Allah na ƙwarai. Lokaci ɗaya ya zama ɗan fashi, bai sani ba ya yi fashi ɗaya, na biyu shikenan sai a kama shi, shikenan sai a harbe shi. A ya zamto shi kaza yake, a boka ne, ya je ya yi tsafi, ya yi tsafi, aka samu matsala, sai shi ma wani ya matsafi, shikenan sai faɗi ya mutu. A ya fara shirka, yana cikin yi ya fara jin daɗi, shikenan sai mutuwa ta zo. Ma'ana wannan ɗin an riga an rubuta shi, gashi nan muna karantawa, amma kai ka sani ne? Yanzu akwai wanda ya san a ina aka rubuta shi? Babu. Ashe baka da hujjan cewa to ai tunda na fara kaza kawai zan ci gaba da yi, tunda an ce an riga an rubuta tun ina cikin mahaifiyata, saboda haka yanzu babu matsala, kawai tunda na fara kaza to zan ci gaba da yin wannan abin har sai na tike. Ba wanda ya gaya ma wannan, saboda baka san inda aka rubuta ka ba. Abu ne wanda yake mai ghaibi, abu ne wanda yake a ɓuya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce Allah yana karɓan tuba malam yughargir, matuƙar mutum mutuwa bata zo mar ba, to in ya tuba Allah madaukakin sarki zai iya karɓan tubansa. Ma'ana duk abin da kake yi, kar hadisin nan da muke karantawa ya ce maka ai ni kenan tunda na ga ina kaza kaza, to la'alla ma ni dan aljanna ne, yasa yanzu nake aiki irin na yan wuta, bari kawai na ci gaba da abin da nake yi, la'alla in na zo mutuwa sai in yi aiki irin na yan aljanna sai na shiga aljanna. Baka sani ba. Wannan ilimi ne wanda malamai sun ce alqadar shine mai sirrullahi fi khalqihi, wani sirri ne na Ubangiji akan bayinsa, ba wanda ya sani sai shi kadai. Shi kadai ya san abin da zai faru, shi kadai kuma ya san yadda ababe suke gudana gaba ɗaya. Saboda haka wani hadisin kenan yana magana ne akan me? Alqadar. Abin da ya kamata kuma mu sani, alqadar ɗin nan wani abu ne wanda yake sirri ne na Ubangiji. To Ubangiji kuma a maratib, ma'ana wannan alqadar din yana da martabobi, bari mu dan kawo saboda abin la'alla ya fito fili.
Shi a kaddara da muka gani da wannan abin da aka ce duka yake faruwa da manzo Allah ya faɗa, wanda mun yadda haka kuma abin yake. Abu na farko shine Allah maɗaukakin sarki yana da ilimi, wannan ilimin nasa azaliya ce, ya san komai kafin abin ya faru, da kuma abin yaya zai faru, da kuma in zai faru a wani irin yanayi zai faru, Allah ya sani. Allah ya riga ya san wannan. Bayan ya san wannan shine ake cewa mai al-ilm. Allah maɗaukacin sarki iliminsa ya wanzu komai, to ya san miye zai faru. Allah kafin mu ce bari ba da wani misali, saboda bil misali menene abubuwa yana fitowa fili. Yanzu a ce mutum ne yana da ɗalibai a aji, yana da ɗalibai a aji yana karantar da su. Ɗaliban da yake da shi guda 10 ne, kowa iyayensa ne suka kawo shi misali, shi kuma malaminsu ne yana karantar da su. Guda uku suna karatu, in yana abu suna kula. Guda uku ba sa zuwa ma gaba ɗaya. Guda huɗu kuma suna zuwa amma surutu suke. Shi yanzu malamin nan, ai tun da ya ga ɗaliban nan a haka suke, yanzu ya san kenan guda uku na farko wanda suke karatu suke kulawa, in an yi jarabawa za su ci ko ba za su ci ba? Za su ci jarabawa. Wayannan wanda suke zuwa ana karatu amma su ba sa kulawa, in an yi jarabawa mai zai faru? Za su faɗi. Sauran wayancan kuma wadda ba sa zuwa, idan an yi jarabawa an zo canza ajiya za su yi, za a musu demotion ne kawai ko a kore su ma daga makaranta. Da Allah malamin nan kafin yi jarabawa bai san da wannan abin ba, tunda ya ga wannan ya yi karatu, wannan kuma baya karatu, wannan kuma baya zuwa. Ai yanzu shi malamin tun kafin a yi jarabawan ya san suwaye za su ci, ya san suwaye za su faɗi, ya san suwaye kuma ba za su yi mai ba, ba za su zo ba. Amma zai fasa yi musu jarabawan? Ba zai fasa ba, zai yi musu jarabawa. In an yi jarabawan kuma zai ga wannan ya ci, wannan ya faɗi, wayannan kuma ga matsalar da suka samu. Walillahi almathalul a'la. To Allah da ya halitta, ya halicce ka amma ya san kai ne kake so, sai ya barka. Ya barka da abin da kake so. Yanzu da ya barka da abin da kake so, kai ɗin nan an halicce ka ne saboda ka yi bauta. Kamar yadda ɗalibi da ya zo makaranta iyayensa sun kawo shi ne saboda me? Ya yi karatu. Malamin kuma shi yanzu ya baka dama ka yi saboda shi gashi nan ma ya zo zai karantar da kai, kai kuma sai ka ƙi ka saurare shi. Ashe wanda ya saurare shi in an yi jarabawa zai samu sakamako mai kyau. Wadda kuma bai saurare shi ba, me zai faru da shi? Ya faɗi. Wayancan kuma ga abin da suka yi wannan. To haka Allah maɗaukacin sarki yake da ilimi shamil, cikakkiyar ilimi akan kowa. Iliminsa ya wanzu kowa. Kafin ya halicce ka ya san cewa kai ga abin da kake so kuma ga abin da za ka yi. To shi kuma ba zai zalunce ka ba. Saboda haka sai ya barka a hakan, sai aka rubuta duk abin da zai faru da kai. Saboda wannan Ubangiji ne. Ga malamin da ba kowa ba ma gana, amma ya san abin da zai iya faruwa. Yanzu misali na biyu, idan da malami ne yana da ɗalibansa, sai zo ya ce ni ba sai an musu jarabawa ba, ɗaliban nan na ba sai an musu jarabawa ba, saboda na san wannan zai ci, wannan ma kaza, wannan ma kaza. Shugaban makaranta zai ce maka a'a, a yi musu jarabawa. Sai ce to ni ba zan musu jarabawa ba, ku ɗauko wani malami ya zo ya yi jarabawan a gani, ni kafin yi jarabawan zan ba su maki. Shi malamin zai iya ba da maki saboda me? Ya san ƙoƙarin wani, ya san ƙoƙarin wani, ya san wani kuma ba zai ci ba, ya san wani ba zai ci ba. Malamin nan da zai yi maki ne ce to Salisu zai ci kaza, Isa zai ci kaza, Sani zai ci kaza, wani kuma zai faɗi, sai a je a yi maki. A ba wani malami ya rubuta kwashin, sai a zo a bayar a ɗaliban nan. Ɗaliban nan aka zo aka yi muƙarana, ma'ana wancan malamin ne ya yi makin, sai a ɗauko a haɗa da na malamin nan da ya yi makin. Zai wahala ka samu bambanci. Me yasa ba za ka samu bambanci ba? Saboda shi ai yana da ilimin cewa wayannan ɗaliban akwai mai ƙoƙari, akwai mara ƙoƙari, wannan kuma na san ƙoƙarinsa, wannan ma na san kaza. To haka abin yake a wajen Ubangiji. Ya san kowa a cikinmu, ya san kuma yaya kake. Allah kuma ai baya cuta ko? Allah baya cuta. Inni haramtu zulma ala nafsi, haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Yace sai na sanya ta kuma wannan zaluncin haramun ne a tsakankanin ku kuma bayi. To tunda Allah ya sani sai ya rubuta. Da ya rubuta, misali ga nan ilimi, abu na farko kenan, a riƙe wannan saboda zai amfani gaba.
Abu na farko a cikin martabobi na ƙaddara shine al'ilm. Al'ilm shine sanin duk abin da zai faru. Ubangiji kuma in ka yarda shine Ubangijinka, kamar yadda muka tsawaita bayani a hadisin da ya wuce, har aka ce mun yi bayani ya yawa saboda ka san waye ne Ubangijin. To yanzu ka san Ubangijin, ka san shi ya isa da komai, to shi yake da ilimi akan komai, to yanzu ya san duk abin da zai faru. Abu na biyu shine me? Alkitaba. Sai aka rubuta abin da zai faru. Wannan ilimin da Allah yake da shi akan duk abin da zai faru, Allah maɗaukacin sarki sai aka rubuta wannan abu. An rubuta wannan abin ne kafin a halicci duniya da shekara 50,000. Kaga ba ƙaramin abu ba ne. To Allah ya riga ya sani, sai kuma aka rubuta. Bayan an rubuta wannan abin, a rubutun da ake yi shine muna tafsiri mun dan kawo bayani akai kaɗan, cewa akwai kitaba azaliya, ma'ana kitaba da Allah maɗaukacin sarki ya riga ya yi, wannan an riga rubuta, shine kuke ji ake cewa lauhil mahfuz. Ma'ana an rubuta wannan abin, babu wani abu da zai canza a ciki, yana nan. Shine aka biyo, kaga bayan kitaba na lauhil mahfuz ɗin nan, wasu malamai sun ce akwai kitaba wadda take na yawmul mithaq, wanda wa iza akhadha rabbuka, wannan ma mun yi bayani akai. Bayan wannan kuma akwai kitaba wadda yanzu muke yi, shine kitaba me? Kitaba wadda ake yin ta me a cikin cikin mahaifiya. Ba gashi nan yanzu an ce ya zo ba, ga mala'ika ya zo yana kaza, ya rubuta kaza, ya rubuta kaza, ya rubuta kaza, kuma an gama rubuta komai. Sannan an ma faɗa maka idan shi ɗan aljanna ne ga abin da zai faru, idan ɗan wuta ne ga abin da zai faru, idan mai kuɗi ne an riga an rubuta, idan ba mai kuɗi ba ne an riga an rubuta. Kasantuwan an rubuta an ga ba ka samu kuɗi ba, kakka damu, kakka ce daman ba za ka yi kuɗi ba, a tashi ka je ka nema, ba ka san a inda aka rubuta ka ba. Ka tashi ka je ka nema, kakka zauna, Allah maɗaukacin sarki zai baka. A nan an rubuta bayan kitaba da azaliya aka zo kitaba ta yawmul misaq. Muna da kitaba da ake ce mata kitaba, wannan kitaba umriya, ita ce wannan wanda ake yin ta a cikin ciki. Sai kuma ana yin kitaba yaushe? Ba ana cewa nemi lailatul qadar ba? Me yasa? Saboda ana rubuta abin da zai faru a wannan shekara mai zuwan gaba ɗaya. Eh ne aka ce ai ka tashi ka yi qiyamul laili, ai ka tashi ka roki Allah, ka zama lokacin da mala'ikun nan suke rubuta abubuwan, kai kana roƙon naka. Idan ka roƙa an aka rubuta, insha Allah wannan abin zai faru da kai. Shikenan an wuce wajen. Haka ka samu abubuwa kusan guda huɗu. Sannan akwai kitaba wacce take mai yaumiyya. Wannan ita ce abin da zan kawo gaba, shine al-khalq. Kitaba yaumiyya. Yanzu wannan maganan da nake yi, ko don bari mu saita da karatu. Yanzu a nan mun yi me? Mun yi abin da ake ce mar al-ilm, Allah madaukakin sarki ilimin sa ya gama komai. Mun zo mun yi magana kan alkitaba, shine me? Allah madaukakin sarki ya rubuta duk abin da zai faru. To me zai biyo baya? Shine almashi'a. Su malamai suna hada ta mashi'a da irada. Yanzu Allah ya san abin, an rubuta, to me ya rage wa abin? Yaushe abin zai faru? To lokacin da abin zai faru, Allah ya kaddara. To da lokacin ya zo, sai a samu me? Alkhalq, halittan wannan abu, sai a halitta. Yanzu kana tunanin za a samu kuskure a cikin wannan abin da aka yi? A cikin rubutu da aka rubuta akwai ilimi akan abin gaba ɗaya. Bayan an rubuta, kafin a rubuta kuma ga ilimi, sannan aka rubuta, sai Allah Maɗaukakin sarki ya so wannan abin ya faru, to abin zai faru. Kafin abin ya faru kuma shine wannan kitaba yaumiya ɗin. Duk maganan nan da nake, halittar maganan ake yi yanzu. Daga hannun nan da na yi, Allah ne ya halicci abin yayi. Haka Allah maɗaukacin sarki ya faɗa, shine ya halicce ku wa ma ta'malu. Da kai ɗin da abin da kake yi, Allah ne yake halitta. A yaushe? A lokacin da abin zai faru. Dama Allah ya sani kuma ya rubuta lokacin faruwan abin yayi, sai aka baka dama, shine zaɓin da aka baka, imma shakiran wa imma kafura. A nan shine wajen irada da mashi'a ɗin. Amma mashi'a ɗin, bari mu shiga wani karatu, a haƙuri ba gane ba kuma a tambaya. Mashi'a ɗin da irada ɗin akwai kauniya, akwai kuma shar'iyya. Ma'ana yanzu Allah ya rubuta wane za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. To wanan nan sai gashi aka halicce shi, shi da shi halittarsa an gama, har ma ya fito, har ya fara aikata abubuwan da yake aikatawa. To sai ya zo Allah maɗaukacin sarki ya ce za ka yi sallah, tunda kai musulmi ne, za ka yi sallah lokaci biyar, za ka yi azumi, Za ka yi kaza, ba za ka cutar da mutane ba. Dama asali shi musulmi shine wanda me sauran musulmai suka kuɓuta daga cutarwarsa. Kaga kenan idan kai mutane ba su kuɓuta daga cutarwarka ba, musuluncinka akwai gyara. Saboda asali shi musulmi shine me wadda mutane suka kuɓuta daga cutarwa nasa. To shikenan, yanzu tunda ni musulmi ne, ashe akwai me, akwai takalif. Takalif shine shari'a. Za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza, za ka yi kaza. Ka ce ka yadda, tunda kai musulmi ne ka amince. To yanzu sai aka zo za a yi sallah, sai ka ƙi ka yi sallah. Allah ya baka lafiya, ga masallaci yana nan, ga can ruwa, kana zaune aka ce kai sallah, sai ka ce Allah bai rubuta za ka yi sallah ba. Wa ya faɗa maka yanzu? Allah ya so ka yi sallah shar'an, amma kaunan in ka ga dama ka yi, in baka ga dama ba kar ka yi. Amma shar'an a matsayinka na musulmi, tunda ka shigo musulunci, to sallah dole ne a kanka. Sai lokacin sallan yayi, Allah ba zai tilasta maka wai ka tashi a saka dole sai ka je ka, a'a, ai kana da irada kai ma, kana da mashi'a kai ma. Idan ka ji kana so ka yi, shikenan, dama ce dama. Ɗayan biyu aka ce, in ka ga dama ka yi, in ka ga dama kar ka yi. Akwai ranar da za a zo a yi me, a sakanka maka da abin da kai. Kaga ashe yanzu duk wanda yake zaune aka kira sallah bai je yayi sallah ba, ba Allah ne ya hana shi yin sallah ba, shi ne ya so ba zai yi sallan ba, tunda ya so ba zai yi ba. Kuma kaunan a duniyance in ka ga dama ka yi sallah, in baka ga dama ba ka yi, amma a shari'ance wajibi ne ka yi sallah. Sai ka ƙi ka yi sallah, Allah sai ya barka. Allah sai ya barka a hakan, sai ka je kar ka yi sallah, gobe ma kar ka yi, jibi ma kar ka yi, kana nan, kana nan, kana nan. Da Allah ba akwai wadda suke tattare da kai ba suna rubutawa mala'iku. Sai ranar da ka mutu kuma shikenan sai a zo a sakanka maka da irin aikinka. In kana cutar da mutane ne, sai ka ce Allah ne ai ya baka wannan daman kake cutar da mutane. A kai kaso da kaso ka yi, to kaunan a duniyance dama Allah ya baka zaɓi. Kaga dama ka cutar da wadda ka so, in kaga dama ka amfanar da wadda ka so da irin abin da kake da shi. Wadda kake ɗauka sai a baka ka je kai. To saboda haka kaga ashe a kaddara babu wani abu na wanda zai shige maka duhu. In ya shige maka duhu ma, to ka tsaya ka sawwara abin. Na farko sai ka san cewa kai bawa ne. Ma me ma'anan kai bawa? Ma'ana kana da ubangijin da ya halicce ka, kuma ya san ka, ya san kai waye ne, kuma ya baka dama. To kar ka ce an riga an rubuta ni kaza. Bari kawo wani misali. Annabi Musa da suna tafiya da shi da waye? Annabi Khidir. Me ya faru? Suna tafiya, me ya faru da shi wannan mutumin da ya bi? Daman asali da ya zo zai bi shi, me ya ce mar? Ba za ka fa iya haƙuri da ni ba. Eh, ba za ka iya haƙuri da ni ba. Ya ce zan yi, insha Allah zan yi. Suna cikin tafiya, Allah maɗaukacin sarki shi wannan ya ba shi ilimi. Ilimin da ya basa, me ya faru da shi? Ya ga wani yaro, me ya mar? Sai ya kashe shi. To annabin Allah kuma ai ba zai yadda ya ga an kashe mutum ba da tare da komai bai yi shiru. Ya ce a qatalta nafsan zakiya, yanzu za ka kashe rai wadda ba ta yi komai ba, ya za a yi kai haka? Me ya ce mar? Ai ka zo da wani abin da mu dai kai, wani abin da ka zo da shi ba haka ya kamata, kamar ka ce ba haka ya kamata abin ya kasance ba. Shi kuma ya ce ba mun yi alkawari da kai cewa ba za ka tambaye ni ba, ni ba za ka mun magana ba. Ya ga wani abu ne haka. To da ya zo yana mara bayani, bari mu ɗauki guda ɗaya. Da ya zo yana mara bayani, bayan da ƙarshe ya ce to hada firaqu baini wa bainak, kai wannan ba za ka iya yin haƙuri a abubuwan da kaga nake yi ba, saboda haka kai inda kai ni ma zan yi inda na yi. Me ya faru? Sai ya ce to bari na baka labarin abubuwan. Sai labarta mar cewa wannan yaron iyayensa mutanen kirki ne, inda kuma zai rayu, ku ji wannan abin saboda akwai abin da za a fito da shi, inda zai rayu to zai mai da iyayen nasa su koma me? Su koma mutanen da ba musulmai ba. To yanzu da ya kashe shi, hakan ya faru? Bai faru ba.
Wannan menene? Kaddara ce ta Ubangiji. Ma'ana kenan malamai sai suka ce akwai qaddar mubram, akwai wata kaddara wacce take mubrama, ma'ana dole sai ta faru. Akwai abin da Allah ya kaddara, wannan abin babu makawa sai ya faru. Akwai kuma kaddara wadda ake ce mata kaddar ce amma mu'allaka, Allah ya allaka ta ne akan wani abu. Idan abin yayi kaza to kaza zai yi kaza, idan aka samu kaza to kaza zai yi kaza. To kaga anan kai ba ka da bakin ka ce Allah ya kaddara mun kaza ko kaza. Abin da ake so a wajenka shine me? Wa ma atakum rasulu fakhuduhu wa ma nahakum anhu fantahu. Shikenan, duk abin da ka sani Allah madaukakin sarki ya aiko manzansa, manzansa ya gaya maka cewa ayi kaza, kawai sai ka yi. Wanda aka ce maka ka bari sai ka bari. Amma cewa ni kaddara ta kaza, ni kaza ne, kai baka sani ba. Kuma kaddara ma akwai mubra ma akwai mu'allaka. Yanzu kaman wannan ya ce da bai kashe shi ba da zai zama kaza, to da aka kashe shi ba shikenan. Kai kuma yanzu da ba kai sata ba da ba yanke maka hannunka ba, amma da kai sata sai aka yanke maka hannunka. Da ba kai shirka ba in ka mutu sai ka shiga ɗin aljanna, amma sai ka mutu kana mushriki. Allah kuma ya ce me? La yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. A'a, kai kaga arzikin ka yana ta cin baya, yana ta ci baya, kana nan amma arzikin ka yana ta ci baya. Sai ka je ka zauna kai karatun ta nutsu, sai ka gane kai bai yanzu ba abin da kake, kai mazinaci ne. Kuma dama an ce ai mutum yana zina arzikin sa zai yi kaza, zai iya zama kaza. A asali ma shi bai sani bane, amma ba shi da kima a idan mutane. To kai kuma sai ka je kana ta yi, kana ta yi, da ka zo ka nutsu sai ka daina. Da ka daina kuma sai Allah sa albarka a cikin dukiyar taka. Kaga ashe akwai abin da zaka je kai zaka zama sababin abin, in ka bar abin kuma Allah sai ya yi maka wani abu. Akwai wanda kuma a haka Allah ya halitta daman shi ba zai samu wannan abin ba. To duk yadda zai yi, aiwa ma tasha'una illa an yasha Allah. Babu wani abu da ka isa kai ka kagar da abin ko ka farar. Walau sha'a rabbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Ai da Ubangiji ya so, ma'ana ya so a ce abin shar'an wa kaunan sai ya kasance, ba wanda ya isa ya zo da wani abu ba daidai ba. To amma Allah maɗaukacin sarki ya yi ne liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Allah ya yi abin ne saboda a gani a cikin ku waye ne zai kyautata aiki. Idan ya kyautata aikin nan sai a sakan kama, idan kuma ya yi ba daidai ba sai a sakan kamar da irin abin da ya yi. Saboda haka ina ga kaddara ya ɗan fito fili, abubuwan sun ɗan fito fili sosai fiye da daida, duk da la'alla har yanzu ba za a rasa ƙura ba, ba za a rasa ƙura ba. To amma idan mutum ya duba abin, ya duba, ya duba, za ga abin na farko dai daman ka yadda da Ubangiji. To Ubangijin ya ce kaza, an yi kaza, an yi kaza. To sauran kuma kai ba ka da zaɓi, ba ka da zaɓin cewa wai ni la'alla kaza ne, ko ka aikata abu da nufin cewa lokaci ya yi. Ka aikata abu ka ce wai kaddara ne, ka yi abu ka ce wai kaddara ne, ka furnaci mutane ka ce wai kaddara ne. A'a, kai ka so Allah ya barka kai kaunan ma, wannan ma an barka ne ka yi mai a duniyance, sai aka ce kai duk wani barna da kake gani, ya koka da ake ne yanzu, duk hayaniyan da ake, Allah ya san yana da ilimin abin kuma ya rubuta. To lokacin da abin zai faru sai Allah maɗaukacin sarki ya halicci faruwar abin, shikenan. Daman an rubuta wani ne zai in yazo zai yi kaza, wani kuma in yazo shi ma zai yi kaza, duka da suka zo sai aka yi. An rubuta wallahi a lokacin Buhari ne za a yi kaza, shi kuma Tinubu yana zuwa zai cire subsidy, mai zai yi tsada, wallahi a rubuta. Yana zuwa kuma kawai kai ni kai, saboda dama abin a rubuce yake, kawai lokaci ne bai yi ba. Da lokacin ya zo kuma sai ka gani a fili. Yanzu ba zaɓe za mu yi ba, muna shirin zaɓe, amma ba wadda ya san waye zai ci. Allah ya rubuta waye zai ci, ya yi ya gama kuma shi ma ya wuce. Kawai dai kai za ka yi iya ƙoƙarinka ne, me yake kanka? Ba ya ka ce tun da Allah ya rubuta to ni ba zan fita ne zaɓe ba. A'a, ka fita ka yi abin da za ka iya. Kai abin da za ka iya shine mai ka zaɓa. Wadda ka zaɓa asali shine aka ba wani, kai ka sauke naka. Sauran abin kuma in an ji ranar tashi alƙiyama Allah zai muku hisabi. Saboda haka kaddara abu ne mai sauƙi, amma mutum sai ya tsaya ya karatun ta nutsu, Dan ya nutsu sosai, to insha Allah abubuwan za su fito maka. Shi yasa ka ji hadisin nan da muke karantawa cewa wadda aka rubuta shi, ai Allah ya sani cewa shi wannan mutumin, ai akwai hadisi ma fi ma yabdu linnas, shi yana aiki ne, duk da wasu malamai sun yi ta magana akan wannan, amma yana aiki ne irin na yan aljanna, irin na yan aljanna a wajen waye? A wajen mutane, amma a wajen Ubangiji ba na yan aljanna ba ne. Ga babban misali, duk da mun karanta a lokacin tafsiri, mutumin da ya fito ake yaƙi yake ta kakkashe mutane, yanzu Allah duk wanda ya gan shi ba zai ce wannan jarumi ba ne? Jarumi ne na Allah, jarumi ne gashi a filin daga, jarumi ne ya ɗau takobi, jarumi ne yana ta filla kan arna, yana ta makiya, yana ta musu wannan. Duk abin da yake yi, Allah maɗaukacin sarki sai sanar da manzansa saboda al'umma su sani. Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗan wuta ne. Yanzu amma mutane mai suke ganin shi ɗan aljanna, kuma ana saran wannan zai shahada ma, yadda yake kutsawa yake shiga tsakankanin masu takobi, ya shiga da takobinsa ya bigi nan ya bigi can ya zubar da wayannan, ai an san zai wahala ya fito. Abin da ake tunani kawai shi ma za a fille maruya kuma zai zama ɗan aljanna. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk da wannan abin da yake dan wuta ne shi. Haka wani daga cikin sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bi shi, da ya bi shi me ya faru? Aka sassari shi wannan wanda ya ƙoƙarin. Bayan an gama saran shi, me ya rage mar? Mutuwa zai yi. Amma sai ya caka takwabinsa, sai ya hau saman takwabin, saboda me? Yana so ya mutu da wuri. Kamar ka ce ya soka wa kanshi takwabi. Yana yin wannan, shi wannan sahabbin da yake biye ce sadaka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sannan zai labarta cewa ai ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Saboda haka kenan mutum zai iya yana aikin ne, mutane ne suke ganin sa dan aljanna, amma asalinsa ba dan aljanna ba ne. La'alla yana yi riya'an a ransa ne, la'alla yana yi kaza ne, tsakankaninsa ne shi da ubangijinsa. Allah kuma shine ubangijin zuciya, da zuciyan da sauran gangan jiki da komai da kowa. Saboda haka muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon yin aiki dan shi, ya sa kuma muna cikin wanda aka rubuta su za su shiga aljanna. Saboda abu ne mai wahalan gaske, wallahi duk ba mu sani ba. Duk abin da kake yi ba, duk abin da kake yi na alkhairi, ko ka kai waye, baka da tabbas. Kana dai tsammani kana sa rai a wajen Ubangijinka, kana tsammani kana sa rai, amma matuƙar ka zo kana ta yi, kana ƙoƙari, kana yi, kana ƙoƙari, kana yaƙi da shaiɗan, in Allah da ka rabauta, kana bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sau da ƙafa, kuma kana yaƙar zuciyarka. Saboda Allah ma cewa mai fattaqullaha mastata'tu, kana jin tsoron Ubangiji gurgudan iyawanka. Ba yadda za ka yi cutarwa ta wani da biyo ta hannunka ka bari ya wuce, ba yadda za a yi kai ka yi tunanin ka cutar da wani, ba yadda za a yi ka yi kaza, ba yadda za a yi kaza. Shi wannan ba yadda ɗin kai ne za ka sa a kanka ka ji in Allah da ba zan yi ba, amma kar ka yi tunƙafo da shi. Baka isa ka ce yanzu mu ne za mu yi kaza ba, kai ɗin waye ne? Baka san ina aka rubuta ka ba. Zai iya yiwa ka faɗa yau, gobe a ɗance ka a can, baka sani ba. Shi yasa ake roƙon Allah maɗaukacin sarki tabbatuwa akan gaskiya. Allah tabbatar da mu akan gaskiya, Allah tabbatar da mu akan gaskiya, kuma ya ba mu ikon bauta mar, kuma ya sa mu cikin rabautattu wanda suke ‘yan aljanna kenan. Ina ga a nan za mu dakata. Abin da na faɗa daidai, ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya sa mu yi tarayya da ku cikin lada. Abin da kuma na kuskure, ina roƙon Allah maɗaukacin sarki ya gafarta mu. Akwai tambaya ko mu yi addu'a? Akwai tambaya? Malam, ba tambaya? Ba tambaya. To alhamdulillah, idan an ce wannan an gane karatun nan, to alhamdulillah, dara ce kuma ta fito fili. Allah maɗaukacin sarki ya ba mu ikon rabauta duniya da lahira. Sallu ala nabiyil karim. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد Ya Allah, muna tawassuli da wannan karatu da muka yi. Allah maɗaukacin sarki, ka sa albarka cikin rayuwar mu duniya da lahira. Ya Allah, ka sa albarka cikin rayuwar mu duniya da lahira. Ka ba mu ikon bauta maka yadda ka so. Ya Allah, ka hana mu bin san ranmu. Ya Allah, ka hana mu bin son zuciyarmu. Ya Allah, ka zamto mana jagora a duk abin da za mu yi, ka yi riƙo da hannunmu. Allah, ka raba mu da abin da zai dame mu. Ya Allah, ka sa albarka cikin rayuwarmu, ka kare mu daga duk wani abin ƙi. Allah, ka sa mu zamto sababi na taimakon wasu. Ya Allah, ka sa mu zama sababi na taimakon wasu. Duk wanda kuma suke cikin hali, ya Allah, ka cire wani hali na kunci, Allah, ka cire su. Ya Allah, duk wanda suke cikin wani hali na kunci, Allah, ka cire su. Ya Allah, ka sa albarka cikin duk abin da muke yi. Allah, ka raba mu shagaltuwa da wasu. Allah, ka sa mu shagaltu da kanmu. Ya Allah, ka sa mu shagaltu da kanmu. Allah, ka raba mu da shagaltuwa da abin da ba zai amfanar da mu ba. Allah, ka sa mu shagaltu da abin da zai amfanar da mu duniya da lahira. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر عبادك الموحدين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفرة. وصل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وسبحانك اللهم ربنا وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.